Kina raina ba na shakka.
Kai da lambun ƙauna.
Akan ki zan jure dukan duka.
Rufe sirrina.
Silar ki ne zuci.
Kuma raba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Muna dai ƙara tunatar da ku, ku daure ku yi mana subscribing idan yau har ka fara shigowa wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, mukan kawo muku labarai irin na Kannywood da kuma labarai na gari ma'ana wa'anda ma ba su danganci Kannywood
shahararren wanda tauraruwarsa take haskawa a wannan lokaci, wato Kawu Ɗan Sarki.
Kawu Ɗan Sarki dai mawaƙi ne wanda karansa ya kai tsaiko a wannan lokaci, domin idan za ka irga mawaƙa waɗanda suke waƙa da Hausa a cikin mutum 10, dole sai ka lissafo da Kawu Ɗan Sarki a ciki. Kai, zan iya cewa ma a cikin mutum biyar za ka iya sawa da Kawu Ɗan Sarki a ciki. Duk da dai yana daga cikin mawaƙa ke ganin ba su daɗe da fara waƙa ba suka ɗaukaka, amma dai abin gaskiya ba haka ba ne. A taƙaice dai Kawu Ɗan Sarki yana daga cikin mawaƙa da ya fi kowane mawaƙi samun kyaututtuka na girma a wannan lokacin, don bincike ya nuna tun daga kan Mai Dawayya ba a ƙara samun wani mawaƙi da yake samun kyaututtuka na ban girma da kyaututtuka na alfarma irin Kawu Ɗan Sarki ba. A yanzu dai Kawu Ɗan Sarki yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suka yi shuhura, suke karɓar manyan kyaututtuka a gurin mutane, 'yan siyasa da manyan masu kuɗinmu na ƙasar nan. Kada ka manta, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Tasha ce da take kawo muku labarai na Kannywood da ma kuma labaran da ba su danganci Kannywood ɗin ba. Mun gode.